Ta yaya mutum zai rage hayaniyar zuciyarsa domin ya yi gaba a rayuwa? Akwai bidiyon da na yi musamman akan hayaniya. Idan ka bibiyi shafina akan YouTube, za ka samu wannan bidiyon. A inda na yi bayani akan hayaniya kamar guda biyu, hayaniyar hankali sa'annan hayaniyar zuciya. Na yi zance, na ce zamaninmu nan da za a iya a kwatanta shi da kalma ɗaya, zan iya cewa hayaniya. Hayaniya a ko'ina, ko'ina ana zance. Har ya bar mutum ya rasa ina akalarsa. Ina son ka yi nazari, ka fahimci cewa ba a samun ingancin rayuwa, ba a samun fahimtar rayuwa a inda ake hayaniya. Asali ma shin ka san cewa da wahala ka samu Ubangijinka a inda ake hayaniya? Yi nazari mana. Manzonmu manzon sira sallallahu alaihi wasallama, ina ya hadu da Ubangiji mala'ika ya zo mai da zancen Ubangiji? A cikin kogo, inda babu kowa. Wuri ya yi shiru, babu wanda zai dame shi da hayaniya, babu wanda zai kunkwasa masa da shi damuwarsa da mahangarsa na rayuwa. A'a, shi kurum ne ya je yana neman fahimta. Nan sai Ubangiji ya turo masa mala'ika ya hadu da manzanci, inda babu kowa. Ina Annabi Musa ya hadu da Ubangiji? Bayan gari, inda ya je kiwo, sai da ya raba shi da iyalinsa, ya kai shi inda babu kowa, ya fito masa a siffan wuta ya yi masa zance, ya hadu da Ubangijinsa inda babu kowa. Ina Annabi Ibrahim alaihi salam ya hadu ya yi zance da Ubangiji? Inda babu kowa, bayan gari, ya je yana kallon sammai, yana tunanin tauraruwa da wata da rana, har yana ganin cewa kila ɗayan su zamto Ubangijinsa. Yana tunani, yana nazari, inda babu kowa sai Ubangiji ya yi masa zance. Ga abun fahimta, yawanci ba a samun Ubangiji inda ake hayaniya. Idan kana son ka samu Ubangiji, ka neme shi inda akwai kawaici, inda komai ya yi sit, inda babu hayaniya, inda babu kuwa, inda za ka iya samun dama ka yi nazari a cikin rayuwarka, ka yi dubi a cikin zuciyarka. Sabida kuskure da mutane ke yi ko, so tari suna ganin cewa Ubangijin nan na nisa, bayan shi kansa ya ce ya fi kusanta da mu da jijiyar wuyarka. Kusa yake, kuma inda babu hayaniya. Wannan ya nuna cewa idan mutum na neman ingancin rayuwa, idan mutum na son ya ci gaba a rayuwarsa, baya buƙatar hayaniya. Amma ga matsalar da aka samu. Muna cikin duniyar hayaniya. A kowane lokaci hayaniya ake yi, kowane lokaci ana hayaniya. Malumma na hayaniya, celebrities na hayaniya, TikTokers na hayaniya, kowa na hayaniya. Ana son dai a samo hankalinka. Da zarin ka tashi da safe, tamkar ka taka ne a kasuwar kwari. Da inda mutane za a dinga jan bayan rigarka. A zo ka sai nawa, nawa ke da inganci. A zo ka sai nawa, nawa ke da tsada yake ba da inganci. A zo ka sai nawa, nawa akwai araha amma za ka samu quality. Kowa na son ya siyar maka da abin da yake tare da shi. Wannan ya sa mutane ba su da daman da za su ba abu ɗaya hankalinsu tsawon lokaci. Shin ka san cewa bincike ya nuna cewa a zamaninmu nan mutane ba su iya mai da hankali akan karanta abu ko su saurari wani abin da zai taimaka musu a rayuwa tsawon minti 1 ko minti 2? Ya gwammace ya je TikTok in ya so ya kalli abin sakan 30, in ya so yana ganin ya fahimci rayuwarsa. A cikin wannan yanayin ya mutum zai iya yin gaba da rayuwarsa? Muna cikin mawuyacin yanayi. Wannan ya haifar da alakar da ba a iya riƙe ta tsawon lokaci. Ya riƙe alaka, da zarin ya hau kan yanar gizo sai dole mutane sun nuna masa cewa akwai wata alakar da ta fi nashi inganci. Dole ya kamata ya saki nasa alakar in ya so ya nemi wanda zai fi mata inganci. Wannan ya sa mutane suna rejecting mutanen da ya dace suka dace da su domin neman mutanen da suna gan za su iya fin waɗannan mutanen. Ya bar mutane sun yi jinkiri kuma har wa yau sun kasa samun masoyan gaskiya. Dole sai an bar ka rabu da alakar ka mai inganci, sabida za a yi maka hayaniya, za a nuna maka alakar ƙarya a kan yanar gizo, kuma sai a hasko maka a ce wannan ita ce alaka mai kyau. Ga abin da nake son na faɗi. A zamaninmu nan za a iya ƙawata guba, in ya so sai a sayar maka a matsayin zuma.
Za ka sayi da kuɗi mai tsada kuma ka je ka illata rayuwarka. Mutane ne da suna da fikira yadda za su cuce mu a rayuwa. Abun baya da kyau, amma za su ƙawata muna shi. Za su yi mana packaging, okay? Abu ne da baya da kyau. Abu ne da ya cutas da kai, ra'ayi ne da ya cutas da kai, tunani ne da ya illata ka. Kila ba yau ba, kila shekaru da yawan da ke zuwa ya illata ka. Amma an mai packaging, okay? An mai branding. Guba ne amma an sayar maka a matsayin zuma. Za ka saye shi da tsada, za ka kwankwaɗe shi, ko ma za ka yi yaki a kai kana gan wannan shine salon rayuwar. Ba ka gane kuskurenka sai lokacin da abubuwa suka kure. Za ka rasa mai ke yi maka daɗi kuma ka riga ka sha guban da mutane, mugayen mutane suka sayar maka a kasuwan zamani. Akwai hayaniya. Yaya mutum zai kashe hayaniyan zamani in ya so ya yi focus a kan rayuwarsa ya ci gaba? Ga shawaran da nake son na bayar. Shawara ta farko, tambaya ce mutum zai wa kansa. Wata tambaya ce, me nake so? Me kake so a rayuwarka? Wannan ita ce gaban da ta fi dukkan wa'annan abubuwan wahala. Mutanen da ba su san abin da suke so ba, lalle ka ga mutanen da za su zamto bayin mutane. Tabbas mutum yana buƙatar ya zauna, ya yi nazari, ya yi tunani, ya wasa ƙwaƙwalwa. Ta sadda idan an buɗe kwakwalwarsa ba za a ga roba a jiki ba. Mutane da yawa hankalinsu brand new ne, sabida ba su taɓa amfani da hankalinsu ba. Da ce za a iya ware hankalin mutane, za a ga na wasu brand new ne, akwai roba a ciki. Ba su taɓa amfani da hankalinsu ba. Da ce za a iya kwacewa ne a ba wasu da suke amfani da nasu, za ya taimaka. Amma da ce mutum zai ware roban da ke kan hankalinsa ya soma tunani, ya zauna ya yi nazari, ya yi wa kansa wannan tambayar. Me nake so a rayuwata? Me nake so? Kuma me kake so ɗin zai iya zamtowa abu ɗaya. Idan ya yi yawa ba zai fi biyu ba. Me nake so a rayuwata? Kuma ka gan yadda Allah ya yi rayuwar nan ko? Abu ɗaya zai iya ba mu duk wasu abubuwan da muke so a rayuwarmu, na kwanciyar hankali, na nishaɗin rayuwa, na ɗaukaka, da dukkaninsu abu ɗaya zai iya ba mu. Muna samun matsala idan muna ganin cewa sai mun riƙe abubuwa da yawa sa'annan muka samu wannan abu ɗayar, inda mutum ke iya ya tarwasar da focus ɗinsa kenan, sai ya rasa mai zai kama. Amma abu ɗaya, mutum ya zauna ya yi nazari, zai iya ɗaukan ka lokaci, maybe wata, maybe wata 2, maybe watanni, kila shekaru, amma lalle lalle mutum ya san me nake so. Ina tuna lokacin da muka je makarantar boko da za mu je SS, mahaifiyata aka kai ni SS. Abu na farkon da za a bari ka make choice, ina ji na farko, kusan hukunci, decision na farkon da mutum ya ɗauka a rayuwarsa da at least da ya soma zamtowa wani adult, shine wani course mutum zai yi a secondary school. Me yasa na zaɓi course ɗin da na zaɓa? Wani course na zaɓi a wannan lokacin? Business. Me yasa? Sabida an ce muna business ɗin idan ka yi, za ka samu kuɗi, za ka samu aikin da zai baka kuɗi. Ta haka kowa na business. Kai ma ka shiga secondary school. Idan ka je, kada ka nemi yin art. Yan art nan masu son wasanni ne. Kada ka nemi yin science, sunan za su wahala. Je business, za ka samu kuɗi. Kuma idan mutum za ka shiga boko, ka je ka yi karatu don neman kuɗi. A ce maka akwai wannan course ɗin shine za ka samu kuɗi a ciki. Akwai wannan course ɗin shine za ka samu kuɗi a ciki. Ina son ka fahimci cewa wannan tunanin ba tunani ne da mutane sun yi nazarin cewa abubuwa sun sauya a duniya ba. Idan mutum ya san abin da yake so a rayuwarsa, ba course ɗin da yake yi a makaranta ba. Idan ka san abin da kake so, duk wani course ɗin da za ka yi zai zamto maka makamin da zai taimaka maka ka samu abin da kake so a rayuwarka. Wannan duk ya danganta ne zuwa ga abin da kake so. Ta aka abu na farko, mataki na farko shine nazari. Me nake so? Ya baka mamaki cewa mutane da yawa ba su taɓa yi wa kansu wannan tambaya ba. What do I want? Me nake so? Bai taɓa yi wa kansa tambaya ba. Bai taɓa nazari a ciki ba. Kurum ya yi assuming ne cewa ga abin da nake so. Shin ka taɓa zaunawa kai nazari ka gano cewa abin da kake tunanin cewa kana so ba abu ne da ka yanke hukunci kai ba? Takun rayuwa ne suka tura ka bayan wannan bangon har ya bari kana gan kaman babu abin da kake so sai wannan.
Shin zai iya zamtowa ba decision ɗinka ba ne? Shin zai iya zamtowa taku ne na rayuwa da ya tura ka har ya kai ka wannan gaɓar? Ta sadda da ka zauna ka yi nazari da ka gano cewa ba wannan nake so ba, zan iya son wani abu daban? Idan mutum ya iya samun ga abin da nake so, lalle ya yaye ma kansa matsala ta farko wurin samun focus a rayuwa. Bayan mutum ya san abin da yake so, mataki na biyu shine jaddada niyya. Na taɓa wannan tambaya, na ce, shin ka san abin da ya sa Musulunci Ubangiji ya bar muke jaddada niyya a kowane lokaci? Idan za ka yi sallah sai ka jaddada niyya? Kuma ma bayan ya san ka yi imani da shi, ka yi imani da manzon Allah, sai ya bar ka koma yin kalmar shahada? Akwai wani abin da jaddada niyya ke yi wa mutum wurin dawo da hankalin mutum akan manufa, wurin bar mutum ya kuma dawo ya fahimci ga abin da ya sa yake takusa a rayuwa. Ta haka idan mutum ya san manufarsa, yana da kyau kowane safiya, gabanin ka tashi ka sanya kafa a waje, gabanin ka soma sauraron duniya su cike ka da hayaniyarsu, ka tunasar da kanka, ka jaddada niyyarka. Me yasa zan fita a yau? Ka kara tunasar da kanka abin da kake so a rayuwa. Wannan manufar zai bar ka kulle kunninka da duk abubuwan da ba su taimaka maka wurin samun abin da kake so. Amma idan ba ka yi hakan ba, ka dinga jefa kanka kana ba duniya, gabanin ka farga, an cike ka da hayaniya, an yi ka dama, an yi ka hagu, ba za ka taɓa samun focus ba. Mataki uku, wanda shine matakin da ke da muhimmanci, shine mutum ka dinga yin karatu, ka kara inganta fahimtarka akan abin nan da kake so. Sabida sadda kake kara fahimtar abin da kake so, a daidai lokacin za ka kara samun nutsuwa a kan wannan abin. Sabida idan mutum ya san abu, ya san hakikanin abu, sai bar duk wasu abubuwa su zamto masa kamar shirme ne. Shin bai baka mamaki abin da yasa kake gan wasu mutane na shirme, amma ba sa son su saurare ka sabida sun samu wani labari mai inganci dangane da shirmansu, wanda shi ya bar suka samu kwanciyar hankali wurin yin shirmansu? Muna da kafurai duniya ko? Amma je ka ga irin karatun da suke ɗauka a kan kafircinsu. Sai ya bar ba sa kai da kake gan kamar shiryarsu da su kake son ka yi, ba sa sauraron ka, sun samu nutsuwa. Idan mutum ya san abin da yake so, ya san abin da ya sa gaba, kuma baya ɗaukan karatun da zai kara tabbatar da shi akan wannan abin, zai kara masa imani akan wannan abin, zai waye gari wannan abin nan ba zai so shi ba kuma zai guji wannan abin, sabida ba zai kara samun inganci akan wannan abin ba. Dole ya kamata mutum ka ci gaba da neman karatu akan wannan abin da kake so. Idan mutum ya iya yi wannan abubuwa guda uku, zai rabauta da hayaniyar duniya. Na farko, ka yi wa kanka tambaya, me nake so a rayuwa nan? Ka ba kanka lokaci, ka yi wa kanka wannan tambaya, ka yi nazari a kai. Kada ka damu da lokacin da zai ɗauke ka, amma tabbas ka samu jawabin wannan abin. Me nake so a rayuwata? Kana samun wannan, ka riga ka kashe hayaniya kamar 90 a rayuwarka. Mataki na biyu, a kowace safiya, ka jaddada niyyanka, ka tunasar da kanka akan abin da ya sa za ka fita, akan wannan manufan da kake da shi a rayuwa, ka tunasar da kanka a kai. Wannan zai sa za ka fita waje da niyya. Duk mutanen da za su kawo maka abin da bai dace da tafiyarka ba, ba za ka ma kula su balle ka saurare su. Mataki na uku, ka ɗau karatu akan abin da kake so a rayuwarka. Daidai lokacin da kake ɗaukan karatu akan abin da kake so, daidai za ka kara imaninka da tabbatuwanka akan wannan abin da kake so. Kuma duk mutumin da ya samu zaunuwa a zuciyarsa wannan abin da yake so, yana da wahala wani ya yi confusing dinsa in ya so ya janye shi akan abin da yake nema a rayuwa. Allah ya sa mu dace. Salamu alaikum.